أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومعلمنا ومربينا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna Allah maɗaukin sarki godiya da ya ƙaddara saduwanmu a wannan safiya mai albarka, wanda yau 8 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1440 bayan hijira. Mun taru a wannan majalisi na ilimi, wanda ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mana albarka a cikin abin da za mu karanta kuma mu tattauna. Abu na biyu, ina biyo da godiya ga babban malaminmu a Dr. Muhammad Sani Umar, wanda kusan shine shugaba na jagora, shugaba kuma jagora na wannan senta ta musulunci. Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi, ya bashi tawfiqi. Sannan ina biyo da godiya ga 'yan uwa da suka tsara wannan zama na tattaunawa game da abin da ya shafi Alkur'ani, wanda daga cikin waɗanda suke jagorori akan wannan tsare-tsare akwai ɗan uwanmu Dr. Nabil da shi da 'yan tawagarsa gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya musu sakayya da gidan aljanna. A hakikanin gaskiya na yi farin ciki matuƙa kasancewar ina daga ɗaya da waɗanda za su yi wato musharaka da ku tarayya wurin a bibiyar tafsirin waɗannan surori masu albarka wanda muke yawan karantawa. Ba don komai ba, saboda kusan a irin wannan daura za mu ce faridatun min nau'iha, wato da wahala ka samu a ƙasashe irin namu ana gabatar da waɗannan daurat da wannan yanayin, a ce an samu wani muƙarrar na karatu an sauke shi lokaci ɗaya. Za mu ga kamar a ƙasashen Laraba an fi yin irin wannan, amma nan babban alkhairi ne gaskiya irin wannan saƙafa da wayewa mu ma ta zo mana irin waɗannan ƙasashe namu, ba don komai ba saboda hanya ce ta sauƙaƙe ilimi. Kuma wannan ita ce babban hanyar da za mu sami ilimi mu dage a kansa, sannan kuma ya zauna a kanmu. A ‘yan uwa da aka zaɓi wannan muƙarrar, hakika a wufiqu kullama tawfiq, Allah maɗaukin sarki ya datar da su wurin zaɓen wannan muƙarrar na ƙisar suwar, ba don komai ba saboda mun san waɗannan surori surori ne da ko da yaushe muna karanta su. Za ka ga da malami da wanda yake koyo da ƙarami da babba duk kusan an haddace. Amma lal'asaf ba mamaki daga cikin manyan da suka haddace wannan sura ma ko kuma waɗannan surori, ka tambayi mutum kalmomi da yawa ko waɗansu ma'anoni da yawa daga cikin waɗannan surori, walakin nahu ya jahaluha. To saboda haka wannan surori suna da muhimmanci matuƙa. Kusan na so a ce yanayin yadda daura zai kasance an fara gabatar da ƙawa'id kafin a zo a fara tafsir. To amma insha Allah wa fi kullin khair, gaba ɗaya akwai alkhairi a ciki, musamman idan muka karanta ka'idoji za mu ga za su ba mu damar wato fahimtar a waɗansu abubuwa da yawa da malaman tafsiri suke saɓani a kansu. Idan muka yi dabɗin ka'ida, to sai mu ga fahimtar tafsirin ya mana sauƙi.
Sama da a ce kawai mun kutsa karatun tafsiri ba tare da mun fahimci ka'ida ba. Amma insha Allah mustaqbalan la'alla al-ikhwa yatadarakuna hadha. Kusan surorin da za mu karanta a yau insha Allah adadinsu ya kai kusan sura 22, tun daga suratul Duha ila akhir suratul Nas, wanda su ake cewa a qisar al-mufassal. Abinda zan fara mana muqaddima da shi kuma kenan game da abin da ya shafi abubuwa da malamai na ulumul Qur'an suka kasa game da shi Alqur'ani ma gaba ɗaya. Mun san suna kasa Alqur'ani a kashi huɗu. Suna cewa akwai as-sab'u tiwal, sannan akwai almi'un, sannan akwai almathani, sannan kuma akwai almufassal. As-sab'u tiwal su ne kusan surorin da suka fi kowane surori tsaho a cikin Alkur'ani, tun daga Suratul Baqara har zuwa Suratul Yunus. Waɗansu suna sanya Suratul Anfal da Suratul Tauba a matsayin sura ɗaya, sai ya kasance as-sab'u tiwal za su tsaya kenan a ƙarshen Suratul Anfal, a Suratul Tauba, sai su mai da al-Anfal wa Tauba bi manzilati suratin wahida. Waɗansu kuma daga cikin malamai wanda su suka fi yawa suna sanya Surat Yunus ita ce ƙarshen a as-sab'u tiwal. Ina fata mun gane. Suna sa Surat Yunus ita ce ƙarshen as-sab'u tiwal, sai ya kasance an cire suratu me? Na'am, sai ya kasance an cire Suratul Anfal da Suratul Tauba. To wannan shine a kusan kashi na farko na Alƙur'ani, shi ake cewa as-sab'u tiwal. In muka duba za mu ga yawanci waɗannan surorin adadinsu a ko dai 200 ko ya haura haka ko kuma ya yi ƙasa da haka kaɗan. To sannan daga cikin a waɗannan asuwar muna da almi'un ko kuma almathani. Almi'un su ne a mataki na biyu, su ne da galibi za ka ga aya 100 ne da wani abu, su ake cewa almi'un, wanda suna farawa tun daga Surat Yunus kenan har a kai Suratul Sajada. Wannan shine kashi na biyu. Sai kuma almathani. Almathani hiya allati talil mi'un ko kuma talil ma'in, wanda za mu ga galibi surorin su ba sa, ayoyin su ba sa kai 100, wanda suna fara daga Suratul Sajada har a kai Suratul Qaf ko kuma Suratul Hujurat, a bisa saɓani da malamai suka yi. Waɗansu suna gani almufassal yana fara daga Suratul Hujurat, waɗansu kuma suna gani almufassal yana farawa daga Suratul Qaf, amma maganar da take cewa yana fara daga Suratul Qaf ita ce tafi ƙarfi. To idan muna magana kuma almufassal shine kashi na huɗu na Alkur'ani kenan, shine wanda muka zaƙulo a qisar almufassal da shine muqarrar ɗin yanzu. Su kuma suna fara tun daga Suratu Qaf ila akhir suratin Nas. Ina fata mun gane. Malamai suna kasa almufassal zuwa kashi uku. Akwai at-tiwal, sannan akwai al-awsat, sannan akwai al-qisar, wanda mu yanzu al-qisar ɗin muka ɗauka. Suna cewa a tiwal al-mufassal yana fara tun daga Suratu Qaf ila akhir suratil Mursalat. Wannan shine tiwal al-mufassal. Sannan sai awsat al-mufassal yana fara min suratin Naba, shine suratu Amma Yatasaalun, ila akhiri surati madha? Ila akhiri suratil Layl. Sannan alar rajih cewa wato qisar mufassal shi kuma yana fara tun daga suratul Duha Ila akhir suratul Nas. Duk da yake na ce muku alal rajih saboda akwai saɓani tsakanin malamai, waɗansu daga cikinsu suna ganin cewa qisar al-mufassal yabda min surati Zalzala ila akhir suratul Nas. Ina fata mun gane. Wannan kusan kamar muqaddima ce game da abin da za mu shiga na waɗannan surori masu albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu waɗannan surori kuma ya ba mu ikon aiki da su.